الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum. Ina ne za mu tashi wala Abdulkadir? So idza absara ra'i mun yi wannan. Babul wakalati fi qada'i diyun. Na'am, yana can gaba. Babu wakalati shahidi wal ghaib ja'izatun. Wannan babin zai bayani akan wakilcin wanda yake nan ya zama wakilinka da wanda baya nan ya zama wakilinka halal ne. Ma'ana wannan yana magana akan ka iya wakilta mutum, kana nan sai ka ce wani iman kaza, baka nan ka aiko ka ce wani da Allah je kai man kaza, kai man kaza. وكتب عبد الله بن عمرو إلى قهرمان وهو غائب عنه أن يزكي عن أهله الصغير والكبير. عبد الله سيدي عبد الله دان عمر يا أيكوا قهرمانه، wato na hannun damarsa. Yawwa, qaharmanihi na hannun damarsa, wato wanda yake kula da harkarsa. Yawwa, shine qaharmanihi, ma'ana a cikin yara wanda aka amince da shi komai in aka sa shi zai yi daidai kuma zai yi bisa ga amana, wannan shine qaharman. Wannan harshen ba larabci ba ne, farisanci ne, amma aka juye shi ya zama balaraban harshe. In aka ce qaharman to shi kenan. Yawwa. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الإبل فجاءه يتقاضاه فقال: أعطوه. فطلبوا سنه فلم يجدوا له إلا سنا فوقها، فقال: أعطوه. فقال: أوفيتني أوفى الله بك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن خياركم أحسنكم قضاء. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زنتدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زنتدمو عن سلمة، abin da ya samo daga Salama ɗan Kuhail, abin da ya samo shi ma daga Abu Salama, shi ma abin da ya samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana li rajulin ala nabi sallallahu alaihi wa sallama sinnun. Maza Allah yana da wata taguwa da ya karɓa bashi a wajen wani mutum. Yawwa, wannan sinnun sai ka ce taguwa, minal ibli daga raƙuma. Faja'ahu, sai mutumin ya zo ya taƙabahu, yana neman annabi ya biya shi. Ya ce annabi na zo a biya ni bashi na. Faƙala sai ya ce a tsohu ku bashi. Faƙalabu sunnahu, sai suka nemi irin wannan taguwar ba su samu irin ta ba, ma'ana shekarunta, saboda su tagoyi ana kimanta darajarsu da shekaru ne. Aka ce annabi gaskiya babu tsarar saniyarsa. Falam yajidu, ba su samu ba illa sinnan, sai dai sinnan shekara fauqaha. Da Allah mala abokan wani kashe man da Allah kai sai da take a illa sinnan, sai dai shekaru, illa sinnan sai dai taguwar da take da shekaru fauqaha sama da wannan, to ita aka samu. Maganar ta fito. Faƙala sai wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utuhu, ku bashi wacce ta fitasa nagarta.
Faƙala, sai mutumin da aka bashi wacce ta fi tasa sai ya ce: aufaita ni, kai annabi, ka fa biya ni bashi na, ka biya ni bashi na cikakken biya. Aufallahu bika, kai ma Allah ya cika maka biya. Kana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna khiyarakum, mafifitanku, ahsanukum qada'an, wanda in ana bin sa bashi yake ba da bashin cikin mutunci ba tare da ya wahala ba. To wannan wato abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake shiga halaye irin waɗannan saboda ya ba da example. Abinda malamai suke cewa, a tsarin rayuwa ta duniya babu wani fagen rayuwa wanda annabi bai shiga ba. Saboda me? Saboda ya ba da misali, idan aka shiga irin wannan halin me ya kamata a yi. Kaga dai misali, manzon Allah ya yi zama yana yaro, tun yana jariri. Da akwai wanda jariri zai iya koyi da wani, to da jarirai sun yi koyi da manzan Allah. Wajen me? Wajen adalci. Manzan Allah sallallahu alaihi yana da ɗan uwa da yake suke shan nono tare. Ran da Halimatu Sa'adiya za ta soma shayar da shi, sai ta bashi nonon hagu, sai ya ƙi sha. Ta ce: Aminatu, wannan ɗan nakiya na bashi nonon nan, na bashi ya ƙi sha. Ta ce: a me ya faru ko ni ko kin ga yana shan nono? Sai ta lura cewa na hagu ta bayar. Sai ce: to juya masa na dama ki gani. Ana bashi na dama sai ya sha. Shehu Ibrahim ya ce abu biyu ne a nan gurin. Na farko, manzo Allah yana son ya nuna shi komai da dama yake yi tun yana jariri. Na biyu, ya san yana da ɗan uwa wanda ya suke shan nono tare. In ya sha wannan, ya sha wannan, to shi ɗan uwan nasu in an koma gida zai zama cikin wahala. Amma in ya sha wannan, to ya yi masa adalci. To saboda kaga wannan marhala kenan. Marhala ta biyu ta yarintaka, manzon Allah ya yi yarintaka, ba a taɓa ganin ƙiriniya tare da shi ba, ba a taɓa ganin ya shiga wawa ba, ba a taɓa ganin ya yi wa wani wata, bai taɓa yin wata shagwaba ba, bai taɓa shagwaba ba. Mutum ne wanda tun yana yaro yake da kamun kai, yake da halaye masu kyau. Manzon Allah da yana saurayi, giggiwa ta samartaka bata taɓa sa manzon Allah ya yi wani abu mara kyau ba. An ce hada rantsuwa da shi da abokin kiwonsu, wata rana sai ji ana kiɗi, sai ce: kai wani me ake ne? Sai ce: ai kiɗi ne ake na anganci. Ya ce: to mu je mu ji mana, mu je mu ji. To da suka kamo hanyar, sai suka zauna wani guri da suka dinga bacci, sai da garin Allah ya waye suka tashi. Bai je wannan ba. Maza Allah sallallahu alaihi ya yi zama matsayinsa na yaron gida. Menene yaron gida? Ya yi wa Khadija barantaka, ya zama maraya a gida, ya zama zaman maraici wajen Abu Talib. Maza Allah sallallahu alaihi ya zo ya yi zama na me gashi ordinary mutum a cikin mutane, an ga yadda ya samu kansa. Manzon Allah ya zo aka bashi annabtaka, ya yi zama aka nuna masa ƙiyayya, ya nuna yadda ya zama da maƙiyansa. Ya zo ya samu mulki, an ga yadda yana mulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka yi masa 19 ta tsiya, mutanen Makka, to sai da Allah ya tattara su, manyansu da ƙananansu, ya sa su a hannunsa. Yau bayansa ne, in ya ce da a sassare masu kai, wallahi sarewa za a yi. Dan abin sai da aka yi shiri, inda ka san wato sai da aka yi shiri. Manzo Allah sai da ya addu'a, ya ce: Allah, zan je Maka, da izinin ka zan je Maka, amma Allah kare man kunnen 'yan Maka kada su ji labari zan zo. Allah kare man idan 'yan Maka kada su ga zan zo. Allah kare man kafa da hannun 'yan Maka, kawai sai dai in musu dum. Saboda haka wannan bawan Allah da ya rubuta takarda, Haɗibu dan Abi Balta'ata, da ya rubuta takarda ga wani abokinsa cewa da Allah ina sanar da kai mutu annabi zai zo, amma dan Allah kuɗa ya iyalaina da abubuwa na ka ci gaba da kula da su, kuma ka san yadda za ka kula da kanka. To shi kuma annabi ya roƙi Allah cewa Allah ya kame kunnen 'yan Makka kada su ji. To wannan magana da ya yi, Haɗibu dan Abi Balta'ata da ya yi wannan magana, sai Jibril ya zo ya ce: annabi, Yau sai ba da takarda. Akwai wata mace da ta zo neman taimako, da ta zo neman taimako wajen Annabi, ta gama bararta, sai wannan Haɗibu ɗan Abi Balta'a sai ba ta takarda cewa ki kai wa wani, waccan magana ita ce a ciki. Sai ta sa a kanta ta tafi. Sai Jibril ya zo ya gaya wa Annabi, ya ce to abinda ka roƙa Allah ya ansa, amma wanda daga cikin sahabban ka gane ya aika wata takarda, a je a karɓo takardar nan. Manzo Allah ya tura Sayyidi Ali da wani Sayyidi Dala su je. Da suka je suka samu mata, ya ce ke bai Allah ba mu takarda, kina tare da takarda, an baki wata takarda. Ce ni ba wani abu a hannuna, yaya zan zo in yi, na zo na yi bara ne an taimake ni, to ko me za ku dame ni? Sai dai ni ba wata takarda. Sai dai ce ke bara in gaya maki, wallahi tunda Annabi ya ce kina da takarda, ki zaɓa ɗayan biyu, ko mu dinga cire suturar ki sai kin yi tsirara, ko ina sai mun duba akan neman takardar. Ta ce to ku tsaya, ku tsaya can, ku tsaya can. Saboda Larabawa mutanen da mata suna da mutunci, suna da kunya, da ka yaye hijabin mace to gani take wata gara ta mutu. To ku koma can, ku yi nisa, ku yi can nisa. Sai ta daga abin nan nata, sai ta zaro ne da sai ta jefo masu. Suka duba suka ga takarda, suka ce to je ki. Sai su aka dawo aka gaya wa manzo Allah. To da aka zo manzo Allah abin ya bayyana, sai ya tabbata Haɗibu ɗan Abi Balta'atin ne. To sai manzo Allah ya ce, sai dai Ali ya ce, sai dai Umaru ya ce a bashi dama ya sare mai kai. Ce a'a, ai wannan bawan Allah ya je Badar, ahlu Badar ka sani ko Allah ya yi masu bayanin cewa duk abin da suka ga dama su yi. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da aya cewa ya koyin da ku ba da gaskiya, kada ku jefa soyayya ga waɗanda suke kafirai ne. To wannan abin da yasa na kawo wannan, saboda za ka yi mamaki in ka ji an ce Annabi ya ci bashi. Akwai wani wanda yana cewa wayya za a ce Annabi ya ci bashi ya rasu silkensa yana wajen Bayahude. Wannan ba wani abu bane. Manzo Allah yana son ya koya mana mu'amala da kowa. Dan kana musulmi ba a ce kakkai mu'amala da Bayahude ba. Dan kana musulmi ba a ce kakkai mu'amala da Bayahude ba Nasare ba ko ba ma guje. Abinda ake so in dai mu'amala ta kama ka da kowa a duniya a yi, amma ka san kai waye. Abinda Allah ya halitta maka nan za ka tsaya, wanda ya haramta maka ce ba za ka yi ba, shikenan. Dan wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, Allah bai sa muku kunci a cikin addini ba. Yawwa, to wannan shi yasa kuma manzo Allah nan saboda ya nuna mana cewa in ana bin ka bashi to ka yi ƙoƙari ka biya bashi, shine birgewa. Ibada ce ka ja'izi ne ka karɓi bashi, ka biya bashi cikin mutunci ibada ce. Yawwa, domin taurin kan mai hali zalunci ne. To jama'a yanzu idan akwai wannan maganar, ai ya kamata a zo da maganar cewa ina mutumin da zai karɓi bashin wani da niyyar ba zai biya ba, ina mutumin da zai je ya karɓi bashin wani saboda yana ganin shi mutumin yana da kuɗi kawai bai san me zai yi da su ba, a je a yi ta jan yasin cewa Allah ya toshe bakinsa ko maganar kada ya yi. To idan Allah ya toshe bakinsa a nan duniya ya kasa magana, aka je lahira, ai an fita daga area manual an shiga area automatic. Bakin ne zai buɗe baki ya ce wane ya karɓi bashi a wajen wane ran kaza ga watan kaza, ko ba da niyyar biya ba bai biya shi ba. To ya za a yi da harshen aran nan? To sai wanne? Babul wakalati fi qada'i duyun. Wannan babin zai bayani akan wakilci a cikin qada'i duyun. Wancan abin da na faɗa ai haƙuri da Allah, ba mawaƙif na manzon Allah kenan ba kawai, ai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ajiye shi a matsayin mutum na misali. An fahimta magana ta fito? Manzon Allah, Allah ya aiko shi ne kuma ya ajiye shi a matsayin mutum na misali, wanda duk abin da kake so dubi manzon Allah. In bata maka aka rai aka yi, ka duba ka bincika manzon Allah ba a taɓa bata masa irin wannan ba, me yayi? In ciniki kake, dubi manzon Allah. In sarauta kake yi, dubi manzon Allah. In aiki kake yi, dubi manzon Allah. Bakunta kake yi, do ko menene tsarin rayuwa, ba inda fagen da manzon Allah bai bi ba. Saboda me? Saboda ya zamanto mutum na misali A rayuwar musulmi na duniya gaba ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. حدثنا سليمان ابن حرب حدثنا شعبة عن سلمة ابن كهيل سمعت أبا سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه فأغلظ، فهم به أصحابه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوه، فإن لصاحب الحق مقالا. ثم قال: اعطوه سنا مثل سنه. قالوا: يا رسول الله، إن أمثل إلا أمثل من سنه. فقال: اعطوه، فإن من خيركم أحسنكم قضاء. حدثنا سليمان، سليمان يا زنتدمو دان حرب، حدثنا شعبة، شعبة يا زنتدمو، عن سلمة دان كحيل، سمعت أبا سلمة، ناجي أبو سلمة دان عبد الرحمن، عن أبي هريرة، wato abin da ya samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, akwai wani mutum, atan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo manzo Allah tsira da minci tabbata gare shi, ya taqabahu, yana neman annabi ya biya shi bashin da yake bin sa, fa agalaza, sai kuma ya kaurara, ma'ana ya tsananta, yayi maganganu marasa daɗi, marasa daɗi. Fa hamma bihi ashabu, sahabban manzo Allah suka yi wuf za su kace kace da sisi, yaga yaga da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: da'uhu, ya ce a'a, ko kusa wani, ko kusa, ku zauna, ku zauna. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, wanda yake da haƙƙi a bashi magana. Inda baya bi na bashi da ba zai zo ba. To tunda ko yana bi na bashi shi yasa yayi abin da yayi, to wanda yake da haƙƙi to yana da dama yayi magana. Ma'ana wanda aka taba yana da dama yayi magana. Yawwa. Sun maƙala utuhu, sannan sai maza Allah ce ku bashi. Me yake nema? Aka ce taguwa ce mai iri kaza yake nema. Misali sinnihi, ku bashi irin taguwar da ya zo. Kalu, sai suka ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, illa amsal min sinni, sai dai taguwar da tafi tasa daraja. Faqala, sai manzo Allah ya ce: utuhu, ku bashi wacce tafi darajar. Fa inna min khairikum, yana daga mafifitan ku ko al'ummata, ahsanukum qada'an, wanda yake in zai biya bashi yake kyakkyawan biya. To daga wannan magana ce malamai suka ce a baka bashi a ƙara maka sunansa riba, amma a baka bashi in ka tashi biya bayan ka yi godiya ka ce to da Allah wannan a ba yara su yi wani abu, aka ce ya halatta, za ka iya kai wannan. Eh, aka ce in dai ba da haka aka sharɗanta ba da bashin ba, ko kuma bai zama al'ada ba sai an yi haka. A'a, kai ne ganin damar ka ce tasa kawai kaga tunda an kyautata maka an baka bashin nan, ka samu alkhairi har ka samu abin da zaka biya, to kai ma wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Aka ce to wannan ba komai a kansa. Yawwa. To kaga ai daga cikin kamar misalin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗin nan, ai kaga ya nuna kamar haka. Yawwa, tunda in ba dan haka ba da sai a ce to a sai da wannan a siyo irin ta, ragowar kuɗin a kawo. Sai manzo Allah ya ce ku bashi wacce ta fitasa. Yawwa.
Akaramakallahu.
Na'am, malam Qadir.
Ciki wannan hadisin akwai kalma ta fito dai a bayani.
Na'am.
Amma an tsallake ta har sau biyu, ban sani.
Wacce ce?
Inda ya ci suka ce ƙalu ya Rasulallahi la najidu illa amsala min sinni.
Eh, la najidu, mun bincika duk raƙuman da ake da su ba mu samu wani raƙumi ba illa amsala, sai wacce tafi daraja.
To la najidu ce.
Eh.
Ita wannan kalma ita ce ba a faɗarta.
Oho, illa amsala. Ok, to sai wacce tafi daraja. Ai kamar hadisin baya ne. Hadisin baya ba a kawo cewa ya ci mutunci ba, wannan hadisin kuma an kawo ƙarin bayani ya ci mutunci, to da kuma ƙarin da na ƙara da shi. To kuma wannan fa ina fata mu fahimci wani abu. Kun tuna da hadisin Su'una wanda na kawo kwanaki? Hadisin Su'unatu, wani bai hude wanda shi so yake kawai ya fahimci wata darajar annabi wacce ya karanta a Taura, wacce bai ganta ba ko bai san yadda zai ganta ba. Ta me manzo Allah idan aka ɓata masa rai haƙurinsa ke rigen fushinsa. Ya ce to ya rasa yadda zai ga wannan.
Ana nan kwaram sai wasu suka zo suna neman taimako daga ƙauye. Sai manzo Allah ya ce to yanzu kuma gashi ba mu da hatsi a sto. Sai shi Su'unatu ya ce to na samu dama ta. Muhammadu, mai amfanin muna zaune da kai muna tare, ba sai a ba su bashi ba, kwano nawa kake so? Ya ce a Su'unatu za ka ranta ma. Su'unatu ya ce eh zan ranta ma annabi, farko kwano nawa kake so? Shi yan sai ya ce kwano kaza. Sai aka ba su. To ga lokacin da aka yi, to lokacin bai yi ba saboda yana son ya fahimci wannan maganar. Kaga wannan da wancan ba ɗaya ba ne. Saboda haka sai ya zo ya ce da manzon Allah gashi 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 gashi. Sai dai Umar ya zara takobi har ya ci wa kakannin manzon Allah mutunci, ya ce ku Banu Abdul Muttalibi taurin bashi ne da ku. To shine sai dai Umar ya zara takobi zai sare shi, sai manzon Allah ya ce a Umar, a Umar, mai da takobin. Ya ce ni da shi muna buƙatar wani abu a wajenka. Ka ji wani karatu, ni da na karɓi bashi idan har lokacin biya ya yi na in biya, to kai man gargaɗi in dinga biyan bashi a kan lokaci. Shi kuma idan zai nemi bashi ana yana bin mutum, kada ya hada da cin mutunci. Me ya shafi kakannina, me ya shafi kakana da za a jawo shi? Kaga an ci min mutunci. Ya ce to kai Su'unatu yaushe muka yi da kai? Eh to ai ya ce a'a Su'unatu lokaci kaza muka yi da kai. Au ashe lokacin bai ba, ai ni wallahi zato ne lokacin yayi. To kuma da gangan yayi. Muradinsa wancan abu da ya gaya wa annabi, annabi ya hargitsa, ya hargitsa, ya ce ku ɗauke man kansa ko ku fitan man da shi ko a je a yi masa dukan tsiya. Duk manzon Allah bai wannan ba. Kaga ya ga abin da ya gani a cikin Attaura ya gan shi a fili. Sai manzon Allah ya ce inda kuma za a daɗa nuna masa annabi annabi ne. Sai manzon Allah ya ce to Umaru, a je muna da abinci a sto? Ya ce akwai annabi. Ya ce to a je a bashi adadin kwano kaza kuma a ƙara masa kwano 20. Sai dai Umaru ya ce to annabi nan ne kuma? Ya ce a to Umaru ka firgita man shi. Ka ji wannan magana, ka firgita man shi. Waye ba na annabi ba? Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, haka annabi ya ce. Yace tunda aka aiko ni kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Saboda haka ba wani mutum a gaban annabi wanda ba annabi ba shi ba annabin annabi ba annabi ne annabinsa ba. Babu shi, ba nasare ne ko ba yahude ne ko ba maguje ne ko waye, annabi Muhammadu shine annabinsa. Yawwa, sai dai wanda ya kiya shine kawai ba zai shiga aljanna ba. To saboda haka wancan da wannan ba ɗaya ba ne, ina fata mu lura. Babun iza wahaba shay'an liwakilin aw shafi'i qaumin jaza, shine ko wannan babin zai bayani iza wahaba shay'an, idan ya ba da wani abu liwakilin ga wanda zai wakilce shi, aw shafi'in ko kuma wanda ya je yana wato neman taimako ko ceto, to shikenan a jaza, wannan ya halitta. Magana kila bata fito ba ko? Abinda za a yi bayani a kai, mutum ne sai kuka wakilta shi, kuka ce wane da Allah ka je wajen wane ka ce da shi ga halin da muke kaza kaza, muna son ya mana kaza ya mana kaza. To sai shi wance ya ce to shi kenan a yi wa wane kaza. To ya halitta, amma abin ba na wane ba ne, na wane? Na waɗannan ne. Magana ta fito? To ba ta fito ba? To mu shiga babin tukuna. Dama na yi enlighten, na ɗan haskaka ne. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama liwafad Hawazan حين سألوه المغانم فقال النبي صلى الله عليه وسلم نصيبي لكم. Abin da yasa Imam Bukhari ya sa wannan babin, ya ce saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga jama'ar Hawazin hawa, mutanen mawa Halimatu Sadiya ko ɗan uwanta, hina sa'aluhu, yayin da suka tambaye shi al-maghanima, wato ganima, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce nasibi lakum, abin da ke rabona dai zan baku. Ma'ana tunda sun san darajar yar uwarsu, yar garinsu wajen annabi, to sai suka ce to abin da suke so annabi ya ba su wato duk kuɗin da aka karɓa a wajen wannan yaƙi da kuma me bayin da aka karɓa. Manzo Allah ya ce a'a, wannan ba za ta yi ba, ko dai Abin da ke rabona zan iya baku, amma rabon sojoji ina zan iya ba da shi? Rabon Allah ina zan ce zan baku shi? Rabona dai to shi kenan zan iya baku. To akan wannan magana za ta yi faɗi har ƙila a fahimci abin da ake magana. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال وزعم عروة أن مروان بن الحكم والمسور ابن مخرمة أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام حين جاءه وفد هوازن مسلمين فسألوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Menene wata kalmar da dan ɗauke malam Qadir? Eh, da Allah mai wannan abu da Allah a kashe shi da Allah. Almina ne wannan kalmar, malam Abdul Qadir? Eh, yawa ahabbul hadisi, yawa ahabbul hadisi ya dan yi man, ya dan ɗauke man ne. Ahabbul hadisi ilayya asdaquhu, fakhtaru ihda at-ta'ifatayn, imma as-sabi wa imma al-mala, wa qad kuntu ista'naytu bihim, وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم انتظرهم بضع عشرة ليلة حين قفل من الطائف، فقال تبين لهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم. Haka yake kuma na إلا إحدى الطائفتين. قالوا فإنا نختار صبينا. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسلمين فأثنى على الله بما هو أهله، ثم قال: أما بعد، فإن إخوانكم هؤلاء قد جاءونا تائبين، وإني قد رأيت أن أرد إليهم سبيهم، فمن أحب منكم أن يطيب بذلك فليفعل، ومن أحب منكم أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفيء الله علينا فليفعل. فقال الناس: قد طيبنا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم لهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنا لا ندري من أذن منكم في ذلك ممن لم يأذن، فارجعوا حتى يرفعوا إلينا عرفاؤكم أمركم. فرجع الناس فكلمهم عرفاؤهم، ثم رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم قد طيبوا وأذنوا. أه؟ Ban ji ba. Wajen ya ce wajen ya yi ko? Eh, ba agogo a hannuna. To shikenan, yan uwa, sai mu haƙura. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.